Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dubin gaisuwa da fata alkhairi wanda suke kallo na a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Ziko. Idan yau ne ka fara shigowa cikin wannan YouTube channel mai suna Ziko TV, ka daure kai mana subscribing, sannan kai liking, da zarar mun saki wani sabon bidiyo zai zuwa haɗin da kake. Mu je zuwa a cikin bidiyon mu, tarihin wani gari ne wanda yake a kudancin ƙasar Italiya wanda ake kira Pompeii. Na san wannan garin tabbat ka taɓa jin tarihin shi ko kuma ka taɓa karanta tarihinsa. Tabbat duk tarihin da ka karanta a cikin wannan gari abu ne tabbat gaskiya wanda ya faru ne a shekarun baya wanda riga sun karga sun kafu. Garin Pompeii tsohon gari ne wanda yake kudancin ƙasar Italiya, wanda yake kusan wannan babban dutse wanda yake aman huta. An kafa garin ne tun kafin zamanin Rumawa aka kafa wannan garin. Amma garin ya fi shahara a lokacin da Rumawa suka milke shi, ina nufi kenan a ƙarni na ɗaya ke kafin aifuwa Annabi Isa alaihi wassalam. A ranar 24 ga watan Agusta shekara ta 79 a miladiya. A wannan rana tsaunin ya fashe da gagaruma ambaliya ta futa da toka, sannan kuma ya kasance yana fudda zafi, yana watsa toka gaba ɗaya a cikin wannan garin da ake ce ma Pompeii, da makwabtan da suke a kusa da garin sun nutse gaba ɗaya a cikin toka, sannan babu labarin su kuma ba a san inda suka shiga ba sai zuwa wani lokaci. Wannan dutsen ya yi aman futa, sannan yana watsowa futa mai zafi, yana watsowa duwatsu masu zafi, sannan yana watsowa baƙar toka mai zafi. Mutane da yawa sun mutu a cikin garin. A lokacin mutane sun yi ƙoƙarin su tsira, amma babu wanda ya tsira a cikin wannan azabar Allah da Allah ya yi musu. Ta ya aka gano wannan garin? Ta ya aka san wannan garin yana ƙarƙashin toka? A cikin ƙarni na 18 a wannan lokacin aka fara bincikowa garin Pompeii wanda toka ta rufe shi a zamanin baya da ya fice. Toka ta rufe garin gaba ɗaya, gidaje da zane-zanensu da bangayensu, sannan da tukanensu na dafuwa, sannan da abubuwansu dai na more rayuwa gaba ɗaya. A sanadin gano wannan gari da aka yi na Pompeii shi ne ya ba da damar a san rayuwar da mutanen da sun kai ta baya, ma'ana ina nufin dola ta Rumawa kenan, wa'anda kamar irin yadda suka rayu a can zamanin baya, saboda an samu kaya abubuwa da yawa na tarihi wanda suke ɗauke a cikin wannan garin. Sannan kuma abin da nake son ka fahimta da shi, mutanen nan wannan da kake gani, kada ka yi tunanin a'a wa'annan mutane dutsuna ne, a'a ba dutsuna ne ba, mutane ne wa'anda Allah ya musu azaba da wannan toka ta dutse wannan mai aman fita a lokacin da ya fice. Sannan in tambaye ka, bari in gaya maka, shin ka san mutanen nan wani aiki ne suke yi da aka yi musu wannan azaba? Shin ka san wace irin akuba ce Allah ya musu? Ko da yake mafi yawanci idan azaba ta zo da wanda ba musulmi ba, ba za a yarda da cewar Allah ya kawo, kamar irin su Rumawa a wancan mulki nasu, kuma har a yanzu ma Turawa ba za su yarda da azabar Allah ce. Allah yana saukasuwa musu da ayoyi, amma sun kasa fahimta, sun kasa ganewa ayoyin Allah. Zan kwatanta maka wannan gari da Rumawa suka mulke shi, gari ne wanda mutanen sun kasance 'yan kasuwa ne, manoma ne, sannan gari ne akwai komi daga cikin shi, akwai wurin ƙwallo, akwai wurin wasa, akwai wurin kasuwanci, akwai komi da komi daga cikin garin. Ma'ana garin yana da rayuwa sosai sosai. Allah ya ba su wadata, amma suka kafirce ma wadata da Allah ya ba su. Wa'annan mutane sun kasance suna jima'i, suna zina da dabbobi, sannan suna yaɗa luwaɗi a cikin kasuwa, a cikin gidajensu, sai da ta kai inda ta kai alfashin da suke yi hatta dabbobi ba su bari ba. Wannan shine aikin da sun ka yaɗa a cikin wannan garin, amma a lokacin da Allah ya tashi kama su, babu mutum guda da ya tsira a cikinsu. Wa'annan bidiyo kan da kake gani da wa'annan fotunan, kayansu ne na tarihi wanda an ka beto su a wannan lokacin da muke ciki, su ne kake gani. Ba wai abu ne wanda za ka iya cewa a bai faru ba, abu ne wanda ya faru, ka je ka bincika a cikin tarihi. Wannan yana ɗaya daga cikin azaba ta Allah idan ya tashi ma bayansa wanda suke aikata irin wa'annan barna, amma mutane da yawa ba za su yarda da wannan cewar azaba ce. Allah yana da runduna masu yawa. Na farko zan gaya maka kaɗan daga cikin rundunoni na Ubangijinka. Ruwan teku babbar runduna ce ta Ubangiji wadda idan yana son ya halakar da duniya zai halakar da ita ɗan lokaci kaɗan. Sannan iska wannan da muke shaƙa wanda yake yawo babbar runduna ce wadda idan yau idan Allah ya riƙe iskansa kowa zai mutu. Wannan kaɗan ne baka.
Daga cikin manya-manyan runduna na Allah akwai iska, akwai ruwan sama, akwai teku, akwai su abubuwa da yawa wanda suka shafi runduna ne na Allah, wanda yau idan Allah ya ɗauke guda daga cikinsu, ɗan adam ba zai taɓa rayuwa ba. Babu wanda ya san rundunar Allah sai shi. Idan yau ne ka fara shigowa cikin wannan YouTube channel namu, ka yi muna subscribing, ka yi muna liking, da zarar mun aza wani sabon bidiyo kuma zai zuwa inda kake. Ni ne naku Ziko. Assalamu alaikum, nagode, muna tare.